Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhailat na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, amin. Suhaila ta soma kuka tana bashi haƙuri, amma ya murtuke fuska kamar zuga shi take. Ya ce ta tafi. Haka ta juya ta soma tafiya tana kuka ta bar wajen ta nufi gida. Ami ta koma mota ta tada. Zara za ta buɗe ta shiga, Ami ta figi motar ta barta a gurin. Jikin Zara ya sanyi don ta hango tsantsan ɓacin rai a idon Ami. Nan take ta yi nadamar abin da ta yi wa Suhailat. Ami ta bi bayan Suhailat har Suhailat ta isa gida, fuskar ta babu walwala. Safwan da Inna suna tsakar gida suna hira suka ga Suhailat ta dawo da wuri, kuma ba tare da guzurinta ba. Inna ta ce, "Lafiya Suhailat kika dawo yanzu?" Suhailat cikin kuka ta fara magana. "Ya sallame ni a gurin, ya ce kar na ƙara zuwa. Wai don Allah me yasa mutane ba su da adalci a rayuwarsu ne? Talaka shine abin wulaƙanci bacin duk ɗaya muke a gurin Allah, sai wanda ya fi wani imani. Yaya Safwan, wannan wace irin ƙaddara ce take bibiyar rayuwarmu? Yaushe ne za mu ji daɗin rayuwar nan? Ni ban san daɗin uwa ba, na tashi cikin rashin kulawarta. Ta jefa rayuwata cikin garari. Yaushe ne zan san daɗin uwa? Na taso tun ban yi wayo ba na tsinci kaina da faɗi tashin duniya. Anya mahaifiyata ta ji zafin naƙuda ta kuwa? Umma ta jefa ni cikin ruɗanin rayuwa mai cike da ƙunci da tarin tashin hankali. Wayyo kaicona, rashin ka Abba ya zame min illa. Mutuwa ta yi min yankan ƙauna, Allah ka cece ni." Sai ta durƙushe a ƙasa tana gunjin kuka mai ban tausayi. Yau ce ranar da Suhailat ta kasa haƙuri da danna zuciyarta akan rayuwar da take ciki. Yau ne ta saki kuka kan ta daɗe tana dannewa. Safwan shi ma kukan yake sosai mai ban tausayi domin ya san ya shiga rayuwar Suhailat da yawa. Ta yi ɗawainiya da shi wanda babu dangin iya balle na baba. Yana jin babu abin da zai iya saka mata da shi don ta yi mishi komai a duniya. Yana jin zai iya fansar da ransa a kanta in har za ta yi farin ciki dalilin haka a rayuwarta. Inna ma kukan take yi domin yau ne ta san kaɗan daga cikin bayanin rayuwarsu. Ami da ta shigo ita ma hawaye take fitarwa domin ta tadda Suhailat tana wannan maganar wanda duk ya kashe mata jiki. Tsananin tausayinta ya ratsa bargo da tsokarta. Gidan ya yi shiru sai kukan Suhailat ke tashi. Inna ta taso ta kama Suhaila ta rungume ta a jikinta. Ta ce, "Haba Suhaila, in kina wannan maganar kamar baki yarda da ƙaddara ba ko? Don haka maza ki tuba da Allah, ki yi hamdala a gare shi da bai manta da ku ba." Suhailat ta ɗago fuskarta da ta yi fata-fata da hawaye ta ce, "Astaghfirullah wa atubu ilai. Insha Allahu inna ba zan ƙara ba." Inna ta share mata hawaye, Ami ta ƙaraso kusa da Suhaila ta janyo ta jikinta ta rungume ta. Ta ce, "Baki rasa uwa ba. In mahaifiyarki ta ƙi ki to ni ina son ki. Ki ɗauke ni a matsayin uwa, insha Allah zan jiyar da ke daɗin uwa kuma zan baki kulawar da uwa take ba 'ya'yanta." Suhaila ta kankame Ami ko hakan zai sa ta samu sauƙi da rangwamen raɗaɗin da ke zuciyarta. Suna cikin wannan yanayi ne sai ga malam ya dawo. Ya ce, "Lafiya na gan ku a tsaye?" Inna ta ce, "Lafiya lau." Safwan ya goge hawayensa, Inna ta ɗauko wa Ami abin zama ta zauna. Suhailat kuma ta koma kusa da Safwan ta zauna. Malam ya samu guri shi ma ya zauna. Ami ta gaishe sannan ta ba su labarin abin da ya faru a gurin aikin Suhailat. Sannan ta ɗora da cewa, "A gaskiya Zara ‘yata ce, amma sam ba ta da hali mai kyau. Halin abbansu ta ɗauko kuma shi ma ya gane gaskiya dan talaka abin so ne. Ni dama na zo na ba ku haƙuri ne akan abin da ya faru. Don ko Zara a can na barta saboda ta ɓata min rai sosai. Tunda na ga wannan yarinyar na yaba da hankalinta. Lokaci ɗaya ta kwanta min a rai. Don Allah in ba za ku damu ba, ina son sanin tarihin ku in ba takura. Don insha Allahu ina son inganta rayuwarku saboda Allah." Inna ta ce, "Hajiya mun gode, ba sai kin ji tarihin mu ba. Yarki ta yi mana sanadin rufin asirin mu. Ki tafi kawai." Malam ne ya ce ta yi shiru, ya shiga zayyana wa Hajiya tsakaninsu da Safwan. Ami ta kalli Safwan ta ce, "Don Allah ɗana ku bi ni ku zauna a gidana, insha Allahu zan kula da rayuwarku." Safwan ya gyara zama a kan kekensa. "Hajiya ba wai mun ƙi binki ba ne, ki bar mu yi rayuwar mu a nan don ya fi mana daɗi. Ka yi haƙuri don Allah ku zauna da ni, insha Allahu ba za ku yi nadama hakan ba." Safwan ya yi shiru na wasu 'yan daƙiƙa.
Gaskiya sai abin da su Inna suka ce. Malam ya nisa ya ce, ni na amince saboda ina son rayuwarku ta ginu mai kyau, kuma za ku samu kula fiye da nan, sai dai za mu yi kewarku. Ammi ta yi musu godiya. Safwan ya ce, Malam, yau zan sanar da ku gaskiyar labarinmu. Safwan cikin lokaci kaɗan ya zayyano musu labarinsa da nashi da na Suhailat. Inna kuka ta soma yi, Ammi ma kuka ta sosai. Malam kam sai girgiza kai yake yi. Ya ce, ke duniya, wannan rayuwa ina za ki da mu? A ce ɗan cikinka ka tura ya je ya yi zina saboda son kuɗi? To Allah ya kyauta ya kuma tsare ku daga sharrin matar babanka. Suka amsa da amin. Tashi ki shirya musu kayan su tafi, na tabbatar a can za su samu kula. Kuma kun ga wannan makiran matar za ta iya sakawa a neme ku. Kuma mu nan ba mu da maɓoya. Inna ta miƙe, Ammi ma ta bi bayanta ta taya ta shirya kayan nasu. Suka fito da su, sannan suka kai motar Ammi. Suhailat ta tuƙa Safwan zuwa bakin motar. Malam ya taimaka masa ya sa shi a bayan motar. Suhailat ita ma ta shiga baya ta zauna. Ammi ta juyo ta kalle ta. Gudu na kike yi? Maza ki dawo gaba ki zauna. Suhailat ta fito ta zauna a gaba, suka yi sallama da su malam, sannan suka dinga musu godiya. Ammi ta yi wa su malam Isani, sannan ta yi alkawarin kwana 2 za ta kawo Suhailat domin ta gaishe su. Ammi ta koma gurin shopping complex ta tadda Zara inda ta bar ta. Ta yi fakin ta ce mata, in kin ga dama ki shiga baya ki zauna, mara hankali kawai. Zara ta zumburo baki ta buɗe za ta shiga. Baya ganin Safwan da Suhailat a motar sai ta ja da baya. Ammi cikin daga murya ta ce, in ba za ki shigo ba ki gaya min, kar ki ɓata min lokaci. Zara cikin kukan shagwaɓa ta zauna kusa da Safwan tana toshe hanci. Wai ita wari take ji. Haka Ammi ta za suka tafi cikin birnin Abuja. Sami sun isa gidansu da ke Maitama, ta yi hon, mai gadi ya buɗe, ta shiga ta yi fakin. Suhailat ta fito, Zara ko tana fitowa cikin gidan ta shige da sauri. Ami ta kira mai gadi ya taimaka ya ɗora Safwan a kan kekensa. Sannan Suhailat ta tura shi suna biye da bayan Ami har suka isa ƙofar falo. Ami ta buɗe ta ce su shigo. Suka shiga, Suhailat ta samu guri ta zauna, Ami ta wuce ɗakinta. Bata jima ba ta fito ta same su ta ce Suhailat ta taso ta biyo ta. Ta bi bayanta ta shiga da ita ɗakin Zara, ta buɗe wardrobe ɗin Zara ta ciro wa Suhailat riga da siket na atamfa. Ta nuna wa Suhailat toilet ta ce ki yi wanka sannan ki canja kayan jikinki da wannan. Suhailat ta amsa mata da to, sannan Ami ta fito, ko ta kan Zara bata bi ba, wacce take kwance a kan gado. Suhailat ta shiga toilet ta yi wanka sannan ta ɗauro alwalar sallah azahar. Ta fito ta sanya kayan da Ami ta bata, sannan ta ɗauki daddumar da ta gani da hijab ta yi sallah. Bayan ta idar ta matsa jikin miro ta shafa man da ta gani da fauda. Ta gama ta kalli kanta a madubi, masha Allah, ko ta ina ta ga kyan da kayan suka yi mata. Ga sun kama ta kamar an gwada ta. Ta fito falo ta same su duk suna zaune, suka kafe ta da ido. Ita kanta Zara sai yanzu ta kare mata kallo, a zuciyar ta furta, wannan yarinyar akwai kyau. Ammi ko cewa ta yi a ranta, masha Allah tubarakallah. Safwan ko murmushi ya bi ta da shi saboda yau ne rana ta farko da ya ga yanda surar Suhailat take. A zuciyarsa ya ce, insha Allah ke mallaki na ce. Suhailat ta karasa cikin falon ta samu guri ta zauna. Ami ta ce, da fatan kin yi sallah. I, na yi. Zara, ke kin yi sallah? Cewar Ami. A'a, yanzu zan yi. Ta miƙe ta tafi ɗaki. Ami ta kalli Safwan. Da fatan kai ma ka yi. I, na yi. Wanda ya min wanka ɗazun na sa shi ya min alwala, bayan mun fito sai na yi sallar. Yauwa, to ni sunana Amina. Yarana suna ce min Ami. Babban yaro na sunansa Irfan, sannan sai Fatima, amma su babansu ya rasu. Na ci gaba da kula da su, bayan wani lokaci Allah ya haɗa ni da wani mijin. Na yi aure na haihu da shi. Ina da yaro da shi shekararsa 5, sunansa Ahmad, muna ce masa Amir. Ya riƙe min sauran yarana tamkar shi ya haife su. Yanzu haka yana ƙasar Cairo don bunƙasa kasuwancinsa, amma ya kusa dawowa insha Allah. Ina so ku ɗauke ni tamkar mahaifiyarku. Insha Allah za ku same ni uwa ta gari. Ɗazun na yi waya da Alhaji kuma na yi mishi bayanin ku, ya ce ya amince ba matsala ku zauna da mu. Safwan ya ce, Ammi mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Suhailat ita ma ta yi godiya. Haba, ku daina min godiya, ku ‘ya'yana ne kuma kuna cikin kulawata. Alhaji Suleiman tun da ya kori Suhailat ya kasa samun nutsuwa. Ƙarshe ma tafiya ya gida cike da damuwa da kuma da na sanin abin da ya mata. Haka ne yake jin Suhailat a ransa tamkar 'yar cikinsa.
Daga ƙarshe yanke shawarar goben Allah ya kai mu zai je ya nemi gidansu don ya bata haƙuri ta ci gaba da zuwa aikinta. A Kaduna a ɓangaren Dadi ko ya rasa wa zai kira ya gaya matsalarsa. Duk ya burkice, ya zauna dirshan a tsakar ɗaki ya ci kuka mai ba mai bashi haƙuri. Daga ƙarshe miƙewa ya shiga bayi ya wanka da alwala ya fito ya shirya ya tafi masallaci don yin sallah azahar. Bayan ya yi sallar ya dawo ya zauna gurin Baba mai gadi yana jan carbi. Mai gadi ya kunna rediyo don shirin nasu ya yi yawa. Kowa sai sakar zuci yake suna sauraron rediyo. A cikin sauraron rediyon ne aka yi sanarwar wani mummunan hatsari ya faru minti 30 da suka wuce a kan babban titin hanyar Kawo, inda wata mata ce ta haddasa hatsarin garin sauri. A yanzu dai tana nan rai a hannun Allah, wasu kuma sun jikkita suna asibiti don ceto rayuwarsu. Allah ya kyauta gaba. Dadi ya ɗago ya kalli Baba mai gadi suka haɗa ido zuciyarsu cike da waswasi da alamar tambaya. A ɓangaren Momi kuwa bayan ta bar gidan ta fita da gidan da gudu, haka ta ci gaba da gudu don ta isa gidanta na Rigacikun saboda kar Dadi ya biyo bayanta. Tana ƙoƙarin kusa kai ta hau kan babban hanya, wata mota ta fallo a guje ta yi ciki da motar Momi, ta je ta bugi bayan wata mota, nan take ta suma. Ko da 'yan Road safety suka zo ba ta numfashi, haka aka ɗauke ta aka yi asibiti da ita da kuma sauran waɗanda suka jikkata zuwa emergency domin ceto rayukansu. A gidan Ammi kuwa Suhailat ita ce ta yi musu girki na abincin dare. Ammi ta ta bar shi, amma Suhailat ta ce ita fa sai ta yi. Ammi na kallon ta har ta gama kafin ta koma ɗakin ta don ta yi sallar magariba. Bayan ta idar ta zauna a kan sallaya tana tunanin Suhailat, tana cewa a ranta ina ma Suhailat ta zama surukarta don ta yi wa ɗanta Irfan sha'awar ya aure ta. A haka har aka kira sallar isha'i ta miƙe ta gabatar da sallah. Sun haɗu a falo dukkan suna cin abincin dare. Safwan suke jira ya fito. Ammi ta saka Rabi'u mai yi musu wanki don ya riƙa kula da Safwan. Suna zaune Rabi'u ya fito da Safwan sannan ya kai shi gurin dining. Ammi ta ce ya shiga kicin ya ɗauki nasa abincin a kularsa. Ya amsa da to sannan ya mata godiya. Ammi ta sanya Zara ta serving ɗinsu ba don ranta ya so ba. Ta miƙe ta fara zuba wa kowa. Suna cikin cin abinci wayar Ammi ta shiga yin ƙara alamar kira. Ta ɗauka da sallama, daga ɗaya ɓangaren aka amsa. Nan dai ta gama magana sannan ta ajiye wayar ta kalli Zara ta ce, "Kin san Amir yana ta yi wa Hajiya Hauwa kuka wai shi sai ya dawo gida. Ai wallahi kar ta dawo da shi tunda shi da kansa ya ce zai bi ta. I da yake baki san zafinsa ba, kya ce a bar min ɗa yana kuka mana." Zara ta yi murmushi suka ci gaba da cin abinci. Sun kammala ci Suhaila ta kwashe kayan abincin ta kai shi kicin. Suka koma falo suka zauna suna kallon TV. Ammi ta ce, "Suhaila, da ina kika tsaya a matakin karatu?" SS1 zan shiga. Insha Allah ranar Monday zan je na yi miki registration don ki fara zuwa. In kuma sun gwada ki sun ga yanayin ƙwaƙwalwarki za su sanya ki a SS2. Suhaila ta yi godiya. Ammi ta kalli Safwan. "Son kai fa?" "Ni Ammi ina da digiri a ɓangaren accounting. Ina aiki a kamfanin Daddy na kafin wannan ibtila'i ya same mu. Amma a yanzu haka takarduna da sauran kadarorin Daddy suna hannun Suhailat." "To ai ba damuwa, insha Allah in abbanku ya dawo za mu yi ƙoƙari don ganin ka samu lafiya. Daga nan sai ya nema maka aiki." "To Ammi, na gode, Allah ya ƙara girma." "Amin. Gaskiya na yi kyauta da kayan ku, goben Allah ya kai mu zan je na siyo muku kaya da sauran kayan da kuke buƙata. Suhailat, sai ki shirya don da ke zani." "To Ammi, Allah ya kai mu." "Amin. Zara, ki je ki kwanta, na san kina da lecture da safe." Zara ta miƙe ta wuce ba ta yi wa kowa sai da safe ba. Ammi ta miƙe ta ce, "Suhailat, ke ma tashi ki je ki kwanta don na san akwai gajiya a tare da ke." "To Ammi, mu kwana lafiya. Allah ya kai mu." Ammi ta kira Rabi'u a waya sai gashi ya shigo. Ta ce, "Ga Safwan nan, ka kai shi ɗaki kuma ka kwana da shi, ka bashi kulawa sosai, duk abin da yake buƙata ka tabbatar ka yi mishi." "To Hajiya." Safwan ya mata sai da safe sannan suka wuce. Ammi za ta wuce ɗakin ta sai da ta biya ɗakin Suhailat ta ga sun kwanta. Ta kashe musu wuta ta rufe musu ƙofa sannan ta wuce ɗaki. Hajiya Ammi kenan, mace mai karamci. Umman Suhailat kuwa DPO da ya ji shiru Momi bata dawo ba, sannan ga gallazawar da ake wa Umma ta yi yawa. Haka nan ya tausaya mata ya sallame ta ta koma gida gwanin ban tausayi. Umma ta yi mummunan rama ga ciwo da jikinta ke mata.
Gidan mai anguwa ta nufa, nan ta gaya masa abin da ya faru da kuma kuskuren da ta aikata a rayuwar Suhailat. Ta yi kuka sosai mai cike da dana sani. Mai unguwa ya ce da ta ci gaba da zama a gidansa kafin a ga Suhailat. Ya mata faɗa sosai da nasiha. Jikin Umma ya sanyi sai a lokacin kalaman mijinta Adamu ya faɗo mata a rai. Gashi baya duniya balle ta nemi gafararsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Habib nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.